Barin limancin ATBU da malamin Izala Mansur Isa Yelwa ya yi babban zalunci ne kuma son zuciya ne, in ji malamai a addinin Musulunci Sheikh Munir Adam Koza da kuma Sheikh Idris Hadejia a wani bidiyo da suka fitar a ɗan tsakanin nan sun bayyana wannan magana a matsayin son zuciya kawai. Wannan dai dambarwa ta taso ne tun lokacin da Jami'ar Tafawa Balewa da ke Bauchi ta ba wa ɗalibai mabiya ɗariƙar Tijjaniya fili domin su je su yi masallaci na kamsu salawati domin su dinga gabatar da al'amuran addinin Musulunci. Sai dai malaman Sheikh Mansur Isa Yelwa ya fito ya ce ya ajiye aiki saboda ganin cewa a faɗarsa za a raba kan al'ummar musulmai. Sai dai malaman biyu sun yi mamakin wannan maganganu da Mansur Isa Yelwa ya yi, inda suka bayyana wannan maganganu a matsayin son zuciya da kuma shiga abin da bai shafe shi ba. Ga dai abin da malaman suke faɗa.
Abin da yake faruwa da jami'o'i na Najeriya mafi yawa shine ya faru a Bauchi, na cewa ana danne haƙƙin wani ɓarayin, wanda ni na sha faɗa. Idan masu riƙe da MSS za su iya hana wazifa a masallatan jami'a, to ya kamata su fito da dokar a fili a gane me suke nufi. Shin bayan salawatul khams da sallar Juma'a ba za a yi komai na ibada a jami'a ba? Idan shi ne ma'anar hana wazifa, da wannan doka za a iya hana wazifa, to har karance-karance da ake a jami'a shi ma ba sallar farilla ba. Kuma dama Musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku ake gina masallaci dan shi: Buniyatul masajid zikri was salati wa qira'atul Qur'an. Kaga a nan manzo Allah da ya faɗi az-zikr, ya faɗi as-sala, ya faɗi qira'atul Qur'an, sai ya nuna mana sallah, wannan sallah a mustalah da muka sani na sallah, qira'atul Qur'an abin da muka sani qira'atul Qur'an a mustalah da qira'atul Qur'an. Ba za mu ɗauki ma'anar luga ba mu ce ai ita ma sallah tana iya ɗaukar zikiri, karatun Qur'an yana iya ɗaukar zikiri, shi yasa manzo Allah ya rarraba mana. To idan aka zo akwai masu zikiri, su ne mu yan wazifa. Akwai masu sallah, shine da mu da yan izala duka. Akwai waɗanda su suna ganin kamar su kaɗai ne ma masu karantarwa, shine ta'alim. Duk da shi ma wannan kayan mu ne, to amma sun ma hana mu, amma ba za su iya hana mu zikiri ba. To sai aka ce a masallaci akwai sallah, akwai karantarwa, akwai zikiri. Sai suka ce sallah kaɗai suka yadda da ita. To ya kamata in an hana zikiri da wazifa a masallaci a hana ta'alim.
Haka ne.
Idan kuwa za a bar bayan sallah a ɗaga wani littafi a karanta a fassara, to dole akwai mai zikiri.
Sosai.
So da haka idan aka ce danniyar ta yi yawa, sai mutanen mu suka ga ba za su tsaya kullum ana dabban su a masallaci ba. Ya kamata mu tuna abin da aka yi mana a wannan garin. Yan uwa suna wazifa aka riƙa damba da su, ana ciro su da ƙarfi ana fiddawa. To idan su masu damban yara ne mahaukata ba su abin da suke ba, ai mu mutanen mu masu hankali ne, sun san me suke yi. Ba za su tsaya kullum a yi ta damba ba. Menene laifin shugaban jami'ar ATBU idan ya ce to tun da ku masu haƙuri ne, ba ku yadda ku biya wawaye a yi ta damba ba, saboda waɗancan su a shirye suke a yi damba da su. To idan tun da haka ne sai ya ce to ku ga wani wuri ku je ku yi, dan Allah menene laifi?
Allah ya ba.
Abu na biyu, bayanin ban ji bayanin Mansur Isa Yelwa professor, amma na ji na ɗalibin shi yana ce ba a musu shawara ba, wannan abun ya musu ciwo. Amma sai na fahimta madmunin zancen shi na nufin da shawara aka musu ba za su bari a gina ba, saboda ai a cikin zancen shi yana cewa idan har an ce za a ba yan Tijjaniya, to yan kowane ɓangare ma kenan za a ba su. Sai gashi mun ga bidiyon wancan jami'in daga university din yana cewa yan izalan Jos ma fa an ba su nasu daban. Ashe ba wai yan Tijjaniya ne aka suka ga matsi suka nemi fili daban ba, a'a, yan uwansu yan izalan ma akwai waɗanda suka danne musu haƙƙi, suka bujire su, suka nemi a ba su wani fili. Ina su Mansur Isa Yelwa suke a lokacin? Ba su fito suka ce sun yi resigning batun da an ba yan izalan Jos. Sai yau da aka ba yan zikiri aka rawa kalla. So da haka ni abun ya bani takaici, ya ban mamaki. Yanzu nan kake ba mu labari, ko da ya kamata a ce daga bakin ka abu guda biyu. Da kana sauraron, da muna sauraron jawabin shi wannan shugaban jami'a, ɗaya daga cikin ma'aikatan jami'a din, ka ce wannan bayanin abun sha'awa, daga bakin malami ya kamata a ji shi, malamin addini mai da'awa kamar su Liman Mansur. Amma abun mamaki sai ga shi Maulana.
Abubuwa akwai abin takaici. Na farko dai, magana ta farko shine batun cewa jami'a ba ta yi shawara da su ba. Aka wakalla su ba ma'aikatan jami'a ba.
Ko shi ba ma'aikatan jami'a ba?
Ba ma'aikatan jami'a ba.
Kawai an ɗauke su daga waje su zo su yi limanci.
Shi wato Muslim Umma.
Majalisar shura nasu, kamar da shugabannin makarantar suka sanar, suke da alhakin zaɓen limaman da za su yi limanci a wannan masallaci da kuma jagorantar lamarin addini. Da haka ba jami'a ce ta yi ba su limanci, ta yi appointed ɗinsu a matsayin limamai ba, kuma su ba ma'aikatan ta bane. Da haka ba su da hurumin shiga cikin abin da ya shafi tsarin jami'a. Sannan jami'o'i gaba ɗaya suna gudana ne akan doka ta ƙasa, wanda doka ce da ta ba wa kowane mutum 'yancin gudanar da addininsa matuƙar ba zai musguna wa wani ba. Sun faɗi cewa akwai masallatai da yawan gaske, kuma 'yan ɗarikan nan an zo an zauna da su zaman maslaha don a ba su dama su gudanar da wazifarsu. Wazifar nan ba wani ake zagi ba, ba wani za a ci mutunci ba, ba wani za a faɗa wa bakar magana ba, ba ma da yaren Hausa ake ba, ballantana ka ce ana maka habaici a ciki. To, zikiri ne da istighfari da salati.
Kayan duk musulmi in ya yarda.
Duk wani musulmi in ya yarda. To
Bai yarda ba kayan mu.
To amma sai ya zama wannan ya zama abin damuwa kuma abin takaici. Ni abin da ya fi jan hankali na lafazin cewa wannan zai kai ga raba kan musulmi. Yanzu wanda ya hana musulmi ya je ya gudanar ibadarsa a cikin masallaci, shin ba shi ya fi cancanta a jingina wa zalunci na raba kan musulmi ba, sai wanda ba wa man azlamu mimman mana'a Yawwa.
masajidallahi? Zalimai sun An yi zukara fiha ba an yi sallah fiha ba.
Lalle kuwa.
Tun da dai dama Annabi ya ce dan zikiri da sallah, to an yi zukara fiha Hana zikiri kai, wato aka maka Allah duka Qur'ani da yawa yake Allah ya san akwai lokacin da musulmi ba zai hana sallah a masallaci ba, amma zai iya Sai ce to mai hana zikirin da shi nake ba zai hana sallah ba.
Sosai. Ya so. Zai hana zikiri. Kwarai da gaske. To kaga a nan wannan akwai abun ban al'ajabi. Sannan maganar cewa a raba kan musulmi, wannan kalmar ita tafi bani mamaki, kasancewar waɗanda suka yi wannan maganar sun fito daga makarantar da za ka iya cewa ba ta kafu ba sai ta wannan hanya.
Sai da suka raba kamar
Sai aka raba masallatai, aka ce ba za a yi sallah ba. Yanzu zan ba da misali, shine magana da muke yi yanzu. Idan ka ɗauki shi Profesa wanda Mansur Yalwa, wanda a yanzu haka yana limanci a Kano.
Masjidil Ikhlas.
To, wannan masallacin kowa ya san dambarwar da aka yi kafin aka yi ga buɗe shi, wanda ba wai fa batun
Kawai kawai wayan dan taɓa wani abu. Mafi cancanta a ce masa Jami'ul Iflas.
Kawai kalla. To wannan maganar abun a tsaya a duba ne, a ce an zo kun samu masallacin Juma'a da Hizba ta samar, ta yi limanci da tsarin limanci da komi, kun gina naku masallacin ba kawai a unguwa ɗaya a wani wuri mabambanci ba, a ga katanga ga katanga, wanda dalilin buɗewar masallacin ku har sai da ta kai ga waɗancan sai sun canza lokacin sallar su, ba su yi su yi sallah a lokacin ba, saboda kun zo kun yi naku, sai sun yi haƙuri kun gama taku sallar tukunu, su zo su yi kiran sallah, su fara yin huɗu ba, su gudanar da ibadar su. To wanda yake da wannan masallacin, yake limanci a irin wannan masallacin, kuma shine zai yi maganar ba da masallacin da an ba da shi ne don a ambaci Allah.
La ilaha, la ilaha illallah.
Akwai abubuwan ban al'ajabi a cikin abin da ya faru, amma dai aka wa kallon ko ma menene, ni ina so a wannan gabar dukkan jami'o'i da makarantu su ɗau darasi daga ATBU, mu kuma yi jinjina ga shugabancin wannan makaranta. Su ba su ɗauki wani ɓangare don su musguna masa su hana shi yin addininsa ba. Sun fahimci addini a matsayin cewa wani abu ne da wani ba zai cutar da wani ba, kuma sun ba wa 'yan uwa 'yan ɗariƙa dama su yi addinin su kamar da su ma waɗancan an ba su damar su yi nasu.
Gaskiya ne wallahi.
Su ba su da lazumin safe ballantana na yamma, ballantana a yi maganar wazifa. Don haka idan suka yi sallah sun gama nasu aikin, sun kuma hana sauran musulmi su zo su gudanar da abin da suka fahimta a addini. To jami'a ta ga cewa ba za ta bari a yi faɗa ba, kuma alhamdulillah kamar yadda ka siffanta yan uwa ahali dama, kuma wannan ita ce siffar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bamu: la tashtumu ahadan, La tashtumu abadan, la tadribu duktum fasburu innakum suburu.
La tashtumu abadan.
To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce kada mu zagi kowa, kada mu daki kowa, in ma an dake mu, mu yi haƙuri, mu masu haƙuri ne. To kuma wannan haƙurin shine abin da aka gina sufanci a kansa. To amma wannan baya nufin cewa kawai a zuba ido. A duk mutumin da ya yi karatu a jami'a a Najeriya, tun daga colleges ɗinmu.
Da kai tun daga secondary school za ka samu irin waɗannan challenges ɗin suna nan masu tarin yawa. Musgunawa, hana mutane yin addini yadda ya kamata gwargwadon yadda suka fahimta, da abubuwa na ci musu mutunci da ɓatanci tare da zagin jagororinsu. Za ka samu a makarantun nan mafi yawa mutum zai tashi a masallaci ba zai kalli a mabiya a fahimta ta addini daban-daban ba, za a zagi jagororinsu, za a ci mutuncinsu, za a kafirta su a cikin wannan masallaci. To abin da yasa za ka ce ma yaƙi bai tashi a makarantu ba, la'alla tarbiyyar haƙuri ne da aka yi wa sufaye. To amma kuma wannan baya nufin ɗan uwa su yi haƙuri ba za su tashi su nemi haƙƙinsu ba. Su kuma ɗalibai 'yan makaranta, a bayan shugabannin makaranta an yi cincina ga su ATBU da ƙoƙarin ɗaukan darasi daga abin da suka yi, su ma sauran makarantu ya zama sun yi adopting wannan tsarin. To ya kamata ɗalibai su sani cewa ba wani mutum daga wajen jami'a da zai fito ya kwata ma 'yanci. Ku ne za ku haɗa kanku ku ƙwata wa kanku 'yanci a cikin makaranta. Kuna da 'yancin da za ku yi duk wani rubutu, ku yi fafutukar da za a ba ku mahallan da za ku gudanar da abin da kuka fahimta na addini. Allah ya saka wa jagororin wannan makaranta da alkhairi. Su kuma 'yan uwa, Allah ya gina mana wannan wuri. Insha Allah in mun shiga Bauchi na san za mu je
ziyara. Wajibi insha Allah.